Biyu in ya shige cikin ɗakin wance, zai yi raɗa cikin kunnen wance. Ƙauna gare ki na saba da ke nake, kin zarce su kin wuce kin kece. Wancan ma ya bi ta ya ce ita ɗai ce, wancan ɗakin ya ce mata ita ɗai ce.
To ni zan koma. Allah ya ba da zaman lafiya.
Wayo baki biyu, wayo baki biyu, wayo.
A sannun ku fa. Dama kuwa ina son in zo gurin ku dan Allah akan wannan yarinya, kusan ƙaramar yarinya ce. Da Allah in ta yi wani abu ba daidai ba, ya kamata ku riƙa ɗan sa ta a hanya.
Yaya? Kin ji wani rainin hankali wai ƙaramar yarinya.
Raina hankali ko iskanci. Ni ba ta raina tuwo ta tsaya tsakiyar kai na ga murya kamar namiji. Watan yarinya ma ko? Kuma sai kuka mata aure ka haɗa ta da gamjejen namiji. Wai yarinya ko? Me yasa ba ku goya ta a baya ba kuma ta filimboto tana A ai ba ma tafiya za ta
Anti, mu tafi.
Sai kun yi haƙuri, dama haƙuri.
yi ba. Ba tafiya za ki ba inna?
Koya mata, kora mata.
Yawwa, ga sako ki gaya wa Sa'idu. Ido na idansa sai na sauya masa halitta. Domin shi ne ya kutun gwila ya san munafuncin da ya haɗa ta da mijinmu wannan ƴar figigiya mai kama da kaza Hausa. Ki gaya mai ban da mutunci. Kada ya bari mu haɗu, idan muka haɗu sai na dire masa rigar har ƙasa ne na yage ta. Ki gaya mai to za ki iya wucewa.
Sai kin yi haƙuri. Allah ya ba ku haƙuri.
Ki gaida gida.
Kya ji da shi dai. Ai can.
Zango.
Zo nan.
Me aka dan Allah ki cika ni?
An ce ke yarinya ce a kai ki ɗaki.
Kula da ke amarya.
Kora, kora ta. Yawwa, yawwa kai ta ɗaki, kai ta.
Ya ai da kin sani. Kin ga wa nama a jikin gari ƙashi na kamo wani bulbul.
Subhana da fatan dai baki targaɗe ba.
Ke kan jin
Mu gani ya tsaka baki targaɗa ba dai ko ƙato.
Jama.
Kashin tsiya.
Su ƴan gidan su shi Sa'idu haka suke.
Yawwa. Ai munafikin nan ya zo wallahi jikinsa sai ya gaya masa.
Ina zai zo ya same mu a nan. Da ni yake zancen. Kin ga can wajen da ya balle? Shi zan ɗauko in buga masa a kai. Sai ya kulu kansa.
Daidai.
Ɗaya doya ɗaya dankali ɗaya Allah da ya dasa masa zai gani.
Har da gwaza maza a haɗa.
Ha?
Wato Sadiya, akwai abin da nake so na sanar da ke. Tun lokacin da Allah ya shigo da ke cikin gidan nan, cikin 'yan ƙanƙanin kwanakin da kika yi a tare da ni, al'amuran rayuwata sun canja kusan aƙalla kashi 50 cikin 100.
To ai kashi 50 ɗin ma gaba ɗaya nake so in haɗa in wawashe.
Allah.
To amma menene kashi 50 ɗin da kake magana a kai?
Ai ba wani abu ne kawo haka illa tarairaya da kike mu, kulawa da ni, farin ciki, ko ba haka ba, nuna damuwa akan al'amura.
To,
Salo da kike zuwa da shi kala-kala na yau daban gobe daban ta ɓangaren nishaɗi. Haka zalika kuma ga uwa uba maganar nuna mun tsagwaron soyayya.
to ai in dai wannan ne wasa farin girki.
Allah.
Sosai kuwa, ni da nake so in ririta ka tamkar ɗan jariri. Haba. Ni da nake so ka zama na tamkar ɗan jariri wanda idan ya kuka za a dinga lallaɓa shi ana jijjiga shi.
Kin san inda kike ƙara burge ni? Salon irin waɗannan kalamai da kike zo min da su kullum, wanda ba kasafai na fiye jin su ba in ba irin labari na soyayya ba ko hikayoyi. Wannan ya sa ko da yaushe zuciyata take daɗa buɗewa. Kina faɗawa a ciki, kina faɗawa. Ni kuma na ɗau alƙawari ba zan rufe ta ba sai kin cika ta fam kamar yadda ni ma na cika miki taki zuciya.
A to ai kuwa kafin ka rufe ta zan yi wuf in faɗa.
A ai gwara ki hanzari. Ai ni ba sani ba sabo. Matsawar za su ci gaba da zama cewa sun yi ma kansu naƙasu, mu kuma za mu ci gaba da antaya ma juna soyayya.
Sosai.
Me ya rage?
A babu.
Ai mu kwankwaɗi soyayyar mu kawai. Bari in tura miki ayaban nan, ni ma kuma in kora miki da ruwan lemu. To, ni zan samu na wuce.
To baby.
Ki kula da kanki, kin gani? In ba dan ya zama dole ba ma fitowar nan ba zan iya fitowa ba. In fito in koma, in fito in koma.
To baby, abin da nake so idan ka fita ka dawo da wuri. Ka san ni ba saba zama ne da in zauna in ta surutan nan ba. Na fi so mu zauna ni da kai mu ta hiran mu mai daɗi.
Baby, kin san an daɗe ba a gaya min kalmar nan ba.
Tukunna ma akwai waɗanda suka fi su. Shi yasa nake so ka je ka dawo da wuri. Ka ga jiya ka makara. Idan ka dawo da wuri, na tanadar maka waɗanda suka fi waɗannan.
Wayyo, wayyo! Yanzu na san na yi aure fa. Can da yake.
A'a.
Ya lafiya?
Lafiya, na ji kamar kana ihu.
Ihu kamar ya?
Ah, muna ɗaki ne muka ji an ce
To wayyo ihu ne? Ko yau na fara faɗan wayyo? Ko ku in kuna min wasu zance na ji na soyayya mai daɗi wanda ya faranta min rai.
Kuma maganar ma ba za a yi ta ɗaki ba sai an zo nan kuma a ringa ce mana wayo a cikin falo.
Au, ka'ida za a samu? Ku lokacin da nake wayyo wayyo a gurin ku wani ne ya ƙorafi?
Baby, kar su ɓata maka rai, mu je in raka ka.
Na? To shi.
Saboda ka dawo da wuri.
To ba komai. Ai ba ki sani ba.
Wayo baki biyu.
Saboda na tanadar maka kalamai masu daɗi da abubuwa masu daɗi.
Baki biyu.
Sai ka dawo.
Dan alfarma Annabi da
Ka san dai bana maka ƙarya. Mu je in raka ka saboda su dawo da wuri.
Shi yasa kika bambanta da saura. In fa mutanen nan na zamani akwai wani abubuwa a ƙunshe a tattare da ku wanda sai an yi ƙoƙari an ɓare ake gane abu. Da hanzari zan dawo. Wallahi tallahi. Ai ke akwai abubuwa masu mai dole ba dama da wuri saboda ba zan iya jure yanayin abubuwan da nake gani yau da gobe ba. Gaskiya fi sabilillahi.
Bye bye.
Bye bye. Mwah.
Zuna.
Salamu alaikum. Ah, Sadiya! Sadiya! Me ya same ki?
Duka na.
Dume? Duka? Duka? Wa da kike?
Su ne.
Kai, kuna da ne? Ke? Kuna da? Kuna da ne? Eh? Ah! Kuna ganin yarinya me kuka mata? Na ce me kuka mata?
Zan ga mana iskanci eh? Barar da ita.
Au? Gidan jamma kuka mai da gidan? Kika bare da ita? Kisan kai zaki mun a cikin gida? Eh? To.
Ai kai ka ja mata. Kai ka ja mata wannan dukan. Nan gaba ta sake mana rashin kunya a cikin gidan nan.
Haɗa kai kenan kuka yi za ku yi min kisan kai a cikin gida ko? Saboda ku, okay, na gano yanzu.
Ya ɗan taɓa ta ina ga.
Lallai kina da matsala. Ya jikin naki? Yanzu kuwa yanzu ina ganin. Kin ga abin da ake na ga ba na hankali ba ne. Ki je na sake ki saki.
Saki?
Da eh, ke kuma ki je gida zan neme ki.
Sai me tun kana matsiyaci na aure ka ba ka da komai.
Ai na ga saki na yi.
Lokacin da kike da hankali kenan, amma yanzu da na ga kwakwalwarki tana da matsala ba zan iya zama da ke ba. Ke kuma da kika hau tarago iri ɗaya sai na nutsu zan san wani mataki zan ɗauka kanki, amma yanzu ki tattara kar ki sake in dawo cikin gidan nan same ki. Ki tattara ki tafi gidanku.
Ai baka burge ni ba da baka sake ni ba ni ma.
Ni ka saka.
Ina zuwa wurin da ko.
Hello?
Hello?
Hajiya mama, kina lafiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah, dama abin da ya sa na bugo miki yanzu saboda Hamisu da ya turo Sa'adatu gida.
Iya?
Ya ce har sai sadda in neme ta zo gida.
Abin da ya faru kenan?
To kin ga kuwa dole su da ke Hajiya Mama, tunda ban san me yake tafiya ba.
Lallai. Ba shi kenan, ai ni dama yanzu ba ni da wani aiki ne. Idan Allah ki bawa Sa'adatu haƙuri.
To shi kenan Hajiya Mama, ba komi.
Ki ce ta yi haƙuri. Kin ji ko?
A wallahi kin fi da haka ba. Ba komi.
Kuma yanzun nan ta shirya ta zo ta same ni, ni da kaina zan je gidan zan mai da ita.
Zan turo miki tan Allah ya yarda, ba matsala.
Zan je ido na ya kwashe min komai in ji. Dan Allah a yi haƙuri, kin ji? A yi haƙuri.
A ba komi Hajiya Mama, ba komi. A duk ɗaya ne da ni da ke.
A to ba damuwa, na gode, na gode, madalla. To sai an jima, eh madalla yawwa. Ka ji yaron banza? Ya za ka ce yarinya ta tafi gidansu? Ha, ina ka taɓa yin haka? To zan je in ci. Wai na Hamisu ne kenan?
Yana ciki, bari in ga kayan muku.
Ruwa aka ke ni ba da ruwa ne ka ba. Ruwa ne na zo sha? Ke ki ga ki kira min shi a
Baby!
Baby.
Baby!
Why baby? Akwai baby a gidan nan?
Baby!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe ya zama baby kuma? Shi baby ke baby?
Wayo. Baki biyu.
Kai ne baby?
Wayo.
Na ce kai ne baby, ita ma baby?
Wayo.
Allah sarki ƴan tsanaye.
Baki biyu.
Sannunku.
A duniya babu kamar zama na lafiya cikin iyali.
Na shigo. Muna lafiya. Lafiya lau.
Haɗi na kansu iyali na ka.
Ina Habiba? Ina Habiba?
Ke ina Habiba?
A.
Ta ma ya kore ta, ya ce ta tafi gida.
To alhamdulillah. Haka nake so in ji. Ta tafi gidansu? To Allah raka taki gona. To ita kuma wannan ɗin da kace ita ma ta tafi gida. Me ta maka kace mata ta tafi gidansu? Wani gidan za ta tafi a ciki? Ɗaya. Gidan Hajiya Zule za ta tafi ko gidana? Gaya min, me ta maka?
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'una.
Inna
lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wato kuma abun da suka nemi su aikata abu ne mai girma.
Me kisan kai za su yi ko me?
Abun da suka ɗau hanya kenan.
To.
Domin na zo na same su sun zage damtse. Sun ci ɗamara. Suka rufe ko'ina. Suka samu yarinyar nan, ƴar ƙaramin yarinyar nan. Ba na gidan. Suka rinƙa duka suna jibga. Har sai da suka ga ta kusan daina numfashi, domin a suma na zo na tarar da ita. To don ya zame musu hukunci, na ce duka baki ɗayansu kowacce ta tafi gida sai na neme ta. Ita kuma wannan na yi jigilar neman mata lafiya, Allah ya sa ta farfaɗo.
Haka ne. Gaskiya ni ma ban ji daɗin duka ba, ba kyauta ba. Bai kamata a yi duka ba, Sa'adatu.
Hajiya, rashin kunya fa ta rinƙa mana, kuma yana kallo bai hana ta ba.
To duk da dai rashin kunya ta yi, tunda ya ce baya na ta yi rashin kunya, sai ku bari sai ya dawo. Sai ku gaya masa ga abin da take muku. In ya so sai ku ga hukuncin da zai ɗauka a kai. Amma ba a ɗaukar doka a hannu. Kin ji ko? Ka ki ƙara daga yau kan ƙara ce.
Insha Allah za ki sake ji.
Yawwa. Kuma zancen ta tafi gidansu. To ka ƙara jin cewa ka ce wai Sa'adatu ta tafi gidansu. Ka ji ɗaya? Saboda Sa'adatun nan idan ka ga aurenka da Sa'adatu ya mutu, to sai dai mutuwa ɗaya ya mutu ya bar ɗaya. Amma ana zaune ita ce matarka dindindin, ba inda za ta. In gaya maka dama ka sa a cikin zuciyarka.
Ita Sadiya ku.
Sadiya nake gaya maka? Na Sa'adatu ta yi kama da Sadiya. Iya? Ina ruwana da zancen Sadiya? Me ya haɗa da zancen Sadiya? Sadiya ka ga abin ka je ka kwaso. Kuma da ka kwaso ta idan ka ga dama ta zauna kai ka sani. Idan baka ga dama ba ka raka ta gidansu ita ta kai ka sani. Ni me min zafi? Sa'adatu nake gaya maka, ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji abin da nake gaya maka. Hamisu.
Kadda ko da wasa ka wani gigi ya kwashe ka ka ce wai Sa'adatu tafi gidansu. Ka ji ko? Ko na mutu ba zan yafe maka cewa ka saki Sa'adatu ba. Ba zai yiwu ba. Sa'adatu kuna nan tare tun da taya sai dai mutuwa ta raba ku. Yawwa.
Ba nan duba ita ma Habiban zan ga.
Ka ga me za a yi? Ba abin da za a yi. Da Sadiya da Sa'adatu sai dai su zauna. Habiba ta riga ta tafi kenan. Alhamdulillah ma Allah ya amsa addu'ata da Sa'adatu aka raka ta tafi gidansu. Giyar Sa'adatu, giyar Habiba ya sauka daga kanka. To kaga shi kenan. Ta tafi kenan ba za ta dawo ba. Ka ji in gaya maka gaskiya ko da wasa ban yadda ba. Ta dawo. An rabu da ƙarfen ƙafa kuma shi kenan sai ka sake ɗago ta jaraba ka kawo gida? Dama an zauna da ita ana larura ce? Kullum a cikin masifa ake da bala'i? To, ke kuma ina so in gaya miki babu leni. Sa'adatu ba Sa'adatu ba ce, ta girme ki. Ko a haka a shekaru ta girme ki, balle kuma tana gidan miji, kin ta riga ki zuwa gidan miji. Kina ji ko? Ko da wasa ban yadda reni ya shiga tsakaninku ba, ku zauna lafiya. Kada ki kuskura ki rena ta, ita ma ba za ta rena ki ba. Kowa ya zama sa lafiya lafiya. Kun ji ko? Ba na son tashin hankali kan ƙara ji.
To, kin ji dai Kin ji dai abin da mama ta ce.
Daga yau sai yau. Wace ce ta
Ko ba haka ba ki bi ta a hankali, ki bi yarinya, ki bi wannan abubuwa. In an yi miki wani abu ki zo ki gaya min.
Kare na ga lutsar kawai. Shi sa mata suka same su in suka bai da kai su bai da kai wani butan duk sai da suka buga ka suna ta buga ka kaman ƙwallo. Wannan ya make ka tana, wannan ya make ka tana. Allah ya shirya. Ku zauna lafiya. Ku zauna lafiya.